الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1430 da nawa? Da 37, wanda ya yi daidai da lissafin Nasara yau nawa ga wata? Yau 7 ga watan 6 ko ga watan 7? Na yau 7 ga watan 6. Watakila ba wani salari da ke gitowa yana dandan da kansa ne ya jawo haka. Miladiya ta Annabi Isa idan ya inganta shekara ta 2016. Muna cikin Suratul Ma'ida. Alarama, ko za ka tuna mana daidai inda za mu tashi?
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah madaukakin sarki yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo. Malamai suka ce wannan yana daga uslubi na girmamawa da Allah yake kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Kama a nan ya ce ya ayyuhar rasul. A wani wurin ma a cikin surar ya ƙara cewa ya ayyuhar rasul balligh.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Wani wurin sai ya ce masa ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Wani wurin sai ya ce masa ya ayyuhal mudaththir.
يا أيها المدثر.
Wani wurin ya ce masa ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل.
Me yake so yi?
قم الليل إلا قليلا.
Kenan duka wayannan sunaye da aka ambata sunaye ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin al'ada mutumin da kake girmamawa sai ka dan laɗe, ba sai ka kira sunan shi ba. Ko? Malaminka, maimakon kawai ka ce na ta'ala, sai a ce aka rama kalla. Mahadacin Alqur'ani mai girma, maimakon a ce Ahmad Suleiman sai a ce Alaramma. Mace sunan mijinta Tanko, maimakon ta ce Tanko sai ta ce mai gida. Ɗa sunan babansa Mudi, maimakon ya ce Mudi sai ya ce baba. Saboda mai saboda girmamawa ko? Na'am. To shi yasa Allah baya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad. Me yasa baya ce masa ya Muhammad? Saboda girmama shi. Qur'ani daga Bakara hannasi Allah yana magana da Annabi a second person, babu inda Allah ya taba kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan shi. Amma yana iya zuwa a third person, ana ba da labari sunan shi ya faru ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa ma kana Muhammadu.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Kun ga nan ba da annabi ake magana kai tsaye ba, Allah yana ba da labari ne sai ya ce ma kana Muhammadu, Muhammadu bai zamo ba illa rasulun face manzo.
ما كان محمد أبا
Ma kana Muhammadu, Muhammadu bai zamo ba aba ahadin min rijalikum, baban ɗaya daga cikin mazajen ku. Wannan ya nuna annabi bai taɓa haihuwar ɗa namiji ba, ya haifi ƴaƴa maza amma sun mutu suna ƙanana. Yaro ƙarami ba a ce masa rajul a ƙa'ida ta larabci.
نعم.
Kenan dai har yanzu maganar Allah madaukakin sarki ta me? Ta tabbata. Wani wurin Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Nan ma kuka aka ce wa ma Muhammadun, Muhammadu bai zamo ba illa rasulun face manzo. Labari ake bayarwa, ba da annabin ake magana ne ba, ba da annabin ake magana kai tsaye ba. Ina fata an fahimci wannan. A wani wurin Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka aikata nagartattun ayyuka, sannan suka yi imani da abin da aka saukar wa Muhammadu. Da Muhammadu ake magana ko da masu imani ake magana? Da masu imani ake magana.
إيماني.
Ana ba da labari ne sai sunan Muhammadu yanzu.
نعم.
A wani wurin Allah madaukakin sarki ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Aha. To wane ne manzon?
محمد رسول
Rasulullah. Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi arsala rasulahu. Allah shine wanda ya turo dan aikansa, ya aiko manzansa bil huda, da shari'a, wa dinil haq, da addini na gaskiya. Kenan idan kana neman shari'a da addini na gaskiya, ina zaka je? Sai ka je wajen dan aikan da Allah ya aiko ko?
لا
Allah ya ce yayi wannan kuma li yuzhirahu, domin ya fifita addinin da wannan dan aika ya zo da shi, ala dini kullihi, a bisa dukkan addinai inji Allah. Wani zai ce ina shaida? Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Allah da kansa ya isa ya ba da shaida akan wannan muhalli. Da Qur'ani ya tsaya nan da mun samu matsala, da kowa sai ya naɗa rauni a kansa ko ya samu dogon carbi kamar hannun akuya ya riƙe ta kwa ya ce shi shine dan aikan da Allah ya turo. An samu matsala ko ba samu matsala ba? To sai Allah ya warware matsalar gaba ɗaya, ce ka saurara, ba malamin ka ba ne, ba malami na ba ne, eh, ba dan ba ne, ba jikan ba ne, wane ne? Muhammadur Rasulullah. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ma in kun lura ana ba da labari ne sai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo. Wayannan su ne wurare guda huɗu a Qur'ani mai girma da Allah ya ambaci sunan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Su kenan guda huɗu, ba su da na biyar. To amma sauran annabawa, wato domin Allah ya nuna maka different is clear, akwai bambanci tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su Allah ya kan kira su kai tsaye kawai ya ce ya wani, kamar annabi Adam, Allah ya ce ya Adam uskun anta wa zawjuka.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا.
Annabi Nuhu Allah ya ce ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Annabi Ibrahim Allah ya ce ya Ibrahim a'rid an hadha.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Annabi Zakariya ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Annabi Yahya Allah ya ce ya Yahya khudhul kitaba.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Annabi Musa Allah ya ce ya Musa inni ana rabbuka fakhla'ana alayka.
يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Annabi Yahya Allah ya ce ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Annabi Isa Allah ya ce ya Isa ibn Maryama anta qulta lin-nasi ittakizuni wa ummi ilahaini min dunillah.
يا
Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم، وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Aha. Annabi Dawud Allah ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق.
To yanzu Allah rama muna bin ka bashi ka kawo mana ya Muhammadu. Allah rama ya ce babu. Da akwai da Allah rama ya jawo aya. Wannan yana nuna girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ce duk inda ahlus sunna yake dole ya san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san darajar manzon Allah da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk duniya ba wanda Allah yake ƙauna kaman shi, ba wanda Allah yake ganin girma kaman shi, ba wanda Allah ya daga darajar shi kaman shi, ba wanda Allah ya sa duniya ta san shi kaman shi, ba mai iya karɓo ceto kaman shi, babu wanda in baka bi shi ba ka halaka kaman shi, babu wanda in kai sallah baka kira sunan shi ba an samu matsala kaman shi, ba wanda in kai kira sallah ba kira sunan shi ba nan ma an samu matsala, ba wanda baka shiga musulunci sai ka hada da sunansa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a jihar Kaduna masallatai nawa ake da su? To a Najeriya, to balle ka ce a duniya, duk inda aka kira sallah yau an kira suna Annabi ko ba kira ba? Ku faɗa mun wane ne ke da daraja irin wannan? Waye kai waye kamar ka? Waye san asali ya naka? Duniya waye kamar ka? Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda yake kamar ya sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa a nan Allah saboda girmama manzon ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo. Sai Allah ya ce la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Waɗannan da suke yin gaugawa a cikin kafirci kada su jefa ka cikin damuwa, kada su sa ranka ya ɓaci. Abinda ake cewa ɓaci rai shine wata damuwa da ke samun ɗan adam a sanadiyar wani abin da baya so ya same shi ko abin da yake so ya kubuce masa, sai ya ji wata damuwa a cikin zuciyarsa. Wannan damuwar ita ake cewa me? Ita ake cewa bakin ciki. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka shiga damuwa, kada bakin ciki ya same ka a sanadiyar waɗannan da suke yin gaugawa a cikin kafirci. Su wane ne waɗanda suke yin gaugawa a cikin kafirci? Su ne munafukai da Yahudawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune da su a cikin garin Madina. Annabi sanda yake Makka da kafirai kawai yake gwagwarmaya. To yanzu ya yi hijira ya koma ina? Ya koma Madina. Sai ya samu a Madina akwai Yahudawa, sannan akwai kafiran, sannan ga munafukai waɗanda sun shigo musulunci da baki amma zuciyarsu ba ta yarda da Allah ba.
Me yasa suka shigo musulunci? Saboda sun ga ƙarfin musulunci, suna jin tsoro kada musulunci ya yaƙe su. Kenan yanzu an samu ƙari, an samu ƙarin Yahudawa, an samu ƙarin ne munafukai. To su Yahudawa da munafukai sai suka haɗa kai, ba su da aikin yi banda yi wa annabi makarkashiya, ba su da aikin yi banda yi wa musulunci zagon ƙasa. Wannan abin zai zama yakan dami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da munafukai suke yi. Mutum ya ce yana tare da kai kuma yana maka sharri, zaka damu fiye da damuwar da zaka je in wanda dama ka san gaba kuke, an riga an ja layi, an yi hannu riga, an yi baran-baran, an yi ayaga. Kaga wannan baka jin tsoro, sai ka ce forward ever, backward never. To amma wannan a ciki yake, kaga wanda yake ciki ya fi zama matsala ko bai zama matsala ba? Yana tare da kai, ya san sirrinka. Waɗanda ke waje suna ganin kamar tare da kai yake, alhali yana tare da kai ne a baki, a zuciya kuma bai da abokin gaba a duniya kamar ka. Makasar ka yake nema, Allah Allah yake ya samu sa'a. Kaga irin wannan dole ya jefa ka cikin damuwa, musamman idan kana shugaba, kana jagora. Shi yasa Allah ya ce la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Malamai suka ce ba a ce yusari'una ila al-kufri ba, sai aka ce yusari'una fil kufri. Akwai bambanci tsakanin sara'a ilaihi da sara'a fihi, yusari'u ilaihi da yusari'u fihi. Idan aka ce yusari'u ilaihi ko sara'a ilaihi, wannan ya nuna ba cikin kafircin yake ba, a wajen kafircin yake. Amma yanzu ga nan ya danno da gudu zuwa ina? Zuwa ga kafircin yana so ya shiga. Ga yanan yana yin aikin da zai taimaki kafirai, alhali shi ba cikin kafircin yake ba, wajen kafircin yake. Wannan sai a ce wato sara'a ilal kufri. To amma in dama cikin kafircin yake, yana cikin kafircin kuma ya ƙara yin aikin kafirci, ya ƙara dagewa cikin kafirci, ya ƙara yunƙuri da himma da hoɓɓasa da zage dantse domin yi wa kafirci hidima, to yanzu sai a ce me? Sai a ce sara a fihi. Dama ciki yake ƙara, mahaukaci ne ya samu ƙwaryar burkutu guda ya shanye. Na dama bai da hankali, yanzu kuma ya sha burkutu, me zai ƙara? Wato hauka kan hauka kenan. To wannan shine abin da ake so yusari'una fil kufri. Abin da Qur'ani yake so ya nuna mana, waɗannan munafukai duk da cewa sun kalmar shahada, ga su tare da annabi, a masallacinsa suke sallah, annabi ne ma limamin su, amma suna nan a matsayin su na ba musulmai ba. Hukuncin su ba daidai yake da hukuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi wannan munafiki ne maki musulunci, yana neman musulunci ya karya. Da shi da bayahude daidai suke a tabarau na musulunci, dukkan su makiya addinin musulunci ne, ko musulunci kallon da yake musu ba cikin musulunci suke ba. A ina suke? A wajen musulunci suke. Sai dai shi munafiki ya ci albarkar wannan kalmar shahada da yayi. A sanadiyarta ba za a ce bari a zubar da jininsa ba, a sanadiyarta ba za a ce bari a kwashe dukiyarsa a raba ganima ba, amma kiyama na tsayawa da shi da manya-manyan arna tare da za su tashi. Kiyama na tsayawa da shi da Fir'auna da Hamana, da Karuna da Bush da Condoleezza Rice da su mai ‘yan malfa da
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها.
Yayi dan gari, yayi dan gari.
هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Aha. Wani wuri ya ce inna Allaha jami'ul munafiqina.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah madaukin sarki ya ce da munafikai da kafirai duka Allah madaukin sarki zai tattara su zuwa wutar jahannama gaba ɗaya. Allah ka tsare mu da kafirci, kuma Allah ka tsare mu da munafurci. Shi yasa Allah ya ce la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim. Daga waɗannan da suka ce mun yi imani amma da baki, walam tu'min qulubuhum. Allah madaukin sarki ya ce amma zukatansu ba su yi imani ba, inji Allah madaukin sarki. Waɗannan su ne munafikai. Ya ambaci kalmar shahada da baki, amma zuciyarsa tana nan irin zuciyar Fir'auna. Zuciyarsa tana nan da kafirci, babu musulunci a cikin zuciyar. Imanin bai ratsa ya isa inda zuciyar take ba. Shine min allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Sai Allah ya ce wa min allazina hadu, haka nan daga Yahudawa. Kenan daga cikin Yahudawa Akwai waɗanda kuma suke yi wa addinin musulunci makarƙashiya da kafar angulu. Sai Allah madaukin sarki ya ce sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharina lam ya'tu. Daga cikin ɗabi'ar wayannan Yahudawa, wato sun ainihin wato kasu kashi biyu. Akwai Yahudawa waɗanda jahilan Yahudawa ne, sun zama samma'una lil kadhibi, ba su da aikin yi banda sauraron ƙarerai da manya-manyan shugabannin Yahudawa suke gaya musu. Shugabannin Yahudawa ba su da aikin yi banda gaya musu ƙarya. Su kuma jahilan Yahudawa, idan shugabannin da malaman su suka rintima musu ƙarya, su kuma sai su karɓi ƙaryar su yi ne su yi aiki da ita. Ina fata an fahimci wannan. Wasu malamai suka ce a samma'una lil kadhibi malaman Yahudawan ne ake magana da su. Me yasa aka ce musu samma masu sauraron ƙarya, alhali kuma suna da ilimi, sun san gaskiya? Sai malamai suka ce a wannan sama'una sama'una guda biyu kowace fassara ta daban. Sama'una lil kadhibi nan ana magana akan malaman Yahudawa. Sama'una liqaumin akharina lam ya'tu, waɗanda kuma suke saurare ga wasu mutane daban waɗanda ba su zo maka ba, to su ne waɗanda suke jahilan Yahudawa. Za su zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ji mai annabi ya faɗa. Idan suka ji abin da annabi ya faɗa, sai su ɗauka su je su kai wa manya-manyan malaman Yahudawa waɗanda suke cikin garin Madina ko waɗanda suke wajen garin Madina, su ce ai ga abin da annabi ya faɗa. Su kuma waɗancan sai su canja maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kirkiro ƙarya su haɗa mata. To amma me yasa duka aka ce sama'una sama'una? Sai aka ce sama'una ta farko ma'anarta shine masu karkata. Ina fata an fahimci wannan. Masu karkata zuwa ga ƙarya, duk da sun san ga hakikanin gaskiya, amma sai su yi ne sai su karkata zuwa ga ƙarya. Sama'una na biyu kuma ita take ba da ma'anar ji wannan na kunne, shine wanda su jahilan Yahudawa suke yi. Su kuma za su ji, idan suka ɗauka sai su kai wa malaman Yahudawa waɗanda ba su zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma su ɗauka su kai wa wasu Yahudawan waɗanda ba mazauna wato cikin garin Madina ba ne. Shine sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharin lam ya'tu. Sai Allah ya ce yuharrifuna al kalima, suna canja maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di mawadhihi, daga bigiran wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su canja mata fassara, ko su yi ƙari, ko su yi rage. Wasu malamin suka ce a samma wato ainihin yuharrifuna al-kalima, wato suna canja magana, ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, maganganu da ke cikin littafin at-Taura. Ga aya karara a cikin at-Taura, amma sai su canja ta, ko ta hanyar murda fassarar, ko ta hanyar yi wa ayar ƙari, ko ta hanyar yi wa ayar rage. Duk wannan yana cikin yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhihi. Yaquluna in utitum hadha fakuluhu wa in lam tu'tuhu fahadharu. Za su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fatawa, amma kamin su zo wajen fatawar sai da suka riga suka tsere hukunci an da suke so annabi ya ba su. Saboda haka sai su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kamin su zo sai su ce in utitum hadha fakuluhu, in annabi ya ba ku fatawa akan wannan matsalar da hukunci kaza, to ku karɓa. Shine in utitum hadha fakuluhu wa in lam tu'tuhu. Amma idan ba wannan ansar ya baku ba, ya baku wata ansa daban, to fa hazaru, to ku ainihin kaurace, ku ainihin jefar da wannan ansa da ya baku, kar ku kuskura ku yi aiki da ita. Shine in utitum hadha fakuzuhu wa in lam tu'tuhu fahadaru. Menene abin da ya faru? Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Muslim da Imam Abu Dawud suka ruwaito wannan hadisi da isnadin su wato zuwa ga Jarir ibn al-Munzir wato da Bara ibn Azib. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya cikin garin Madina, sai ya ga wani Bayahude an jandaka bakin gawayi, an shafe masa fuska da bakin gawayi, yadda in ka gan shi ba za ka iya gane waye ba ne. Sannan an tsantsala masa bulala. Sai ce me ke faruwa? Sai suka ce zina yayi, shine aka kawo shi, sai muka yi masa hukunci, muka shafa masa gawayi, muka masa bulala kamar yadda yake cikin littafin mu na At-Taura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira masa babban malamin Yahudawa. Da aka kira shi ya zo, sai ya ce na hada ka da girman Allah wanda ya saukar da At-Taura. Wannan abin da kuka aikata da mutumin nan shine hukuncin da Allah ya sauka muku a Taura. Wannan babban malamin bai hude ya shiru, ya ce aka faɗa mun, na hada ta ka da girman Allah da ya saukar da At-Taura. Wannan Hukuncin da kuka yi shine hukuncin da Allah ya saukar muku a Taura? Wannan malamin bai hude ya kalli gabar ya kalli yamma, ya ce to gaskiya ba dan ka hada ni da girman Allah ba zan iya gaya maka ba, amma tun da ka hada ni da girman Allah zan maka bayani. Wannan hukuncin ba shine a cikin Attaura ba. Sai ya ce to wani hukunci ne a cikin Attaura? Sai ya ce hukuncin da ke cikin Attaura, idan bai hude yayi zina a jefe shi, da wanda yayi zina da matar da aka zina da ita a yi mai a jefe su. Wannan shine hukuncin da ke cikin Attaura. Hukuncin da ke cikin Attaura, idan mutum ya auri mace budurwa, da ya zo sai ya same ta ba budurwa ba, ya same ta bazawara, wannan ya nuna ta taɓa yin zina, to wannan matar za a kai ta bayan gari a ƙofar gari a jefe ta. Idan mutum aka same shi na zina da mace a cikin gari, to za a kama matar da mijin da namijin duka a jefe su. Amma idan a daji ne, mijin shi kadai za a jefe, ita matar ba za a yi ba, ba za a jefe ta ba. Me yasa aka ce idan cikin gari ne aka kama su, matar tunda a cikin gari ne za ta iya yin ihu in ba ta so ko ba za ta yi ihu ba? Za ta yi ihu a zo a cece ta. To da ba ta yi ihu aka zo aka cece ta ba, wannan ya nuna da amincewar ta aka yi ko ba da amincewar ta aka yi ba? Da amincewar ta aka yi. To wannan yasa da ita da mijin namijin dukkan su za a musu hukuncin jefewa ne a kashe su. Amma idan a daji ne, watakila matar ta yi ihu amma babu wanda ya ji, watakila ya yi rafin ɗinta ne, ba zina ba, ya mata fyaɗe ne. To tun da fyaɗe ya mata da ƙarfi, tana da laifi? Ba ta da laifi. To saboda kar a zo a jefe ta alhali fyaɗe aka mata, ya zama an jawo mata matsala guda biyu, gashi an mata fyaɗe sannan kuma gashi an yi mai, an zo an jefe ta. Shi yasa aka ce namijin kadai za a jefe, ba za a jefewa ba, ba za a jefe matar ba. Wannan shine hukuncin da ke cikin wato ainihin wato Attaura. Sai ce to in faɗa maka gaskiya, gaskiyar magana shine jifa shine hukuncin da ke cikin Attaura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to me yasa kuka canza hukuncin da ke cikin Attaura? Sai ya ce to abin da ya faru an samu matsala, sai ya zama manya-manyan mu suka zama mazinata. Sai a kama babba mai arziki yayi zina, ko wani rintime mai malamin Yahudawa yayi zina, ko wani hamshakin sarkin Yahudawa yayi zina. To he zama idan babba yayi zina ba za mu iya jefe shi ba, amma idan talaka yayi zina a qabna alaihi alhad, sai mu tsaida masa haddi mu jefe shi. Sai muka ce to me zai hana mu taru mu yi mitin mu samo wani hukunci wanda za mu iya wa babba za mu iya wa ƙarami. To sai suka haɗu malaman Yahudawa sai suka yi mitin, sai suka canja wannan hukunci na Attaura, sai suka mai da hukunci idan mutum ya yi zina jifa, wato ba za a masa jifa ba, sai dai a yi ne, sai dai a yi mashi bulala. Ina fata an gane wannan. To duk da haka manya suka complain, suka ce to a zo ana mana bulala a cikin taro, ai akwai matsala, an yi abin kunya. Sai malamai Yahudawa suka ce to yadda za a yi, mu samu bakin tukunya ko a samu gawayi a nika, to sai a mulke maka fuska. Idan aka mulke maka fuska aka maka ɗan dukururu, yanzu za a iya gane wane ne? Ba za a iya gane wane ne ba, sai a maka bulala. In an gama bulala sai ka koma cikin gida ka wanke fuskar ka, ka yi jinya, in ka warware ka sako rigar ka fito cikin al'umma, ba za a iya gane ka ba. Da wannan Yahudawa suka canja fatawar da ke cikin Attaura, suka dawo suna yin wannan hukunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ka shaida ni ne farkon wanda zan raya wannan shari'ar taka wacce Yahudawa suka kashe hukuncin ta, ni zan raya ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauki wannan bai Yahude a je a jefe shi. Haka kuma aka tafi da wannan bai Yahude aka zartar masa da hukuncin da ke cikin Attaura, aka yi ne aka jefe shi. Domin yanzu musulunci yana da ƙarfi a Madina, hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi babu wanda ya sai ta da shi. To ana cikin wannan sai wata hadisa ta sake faruwa, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Sai aka sake samun wani yayi zina da wata mata cikin Yahudawa. To Yahudawa sai suka ce to yanzu yadda za mu yi, mu ɗauki matsalar nan mu kai wa Annabi ya hukunci. Sai suka ɗauki matsalar suka kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ruwayoyin sun nuna abin ya faru a cikin garin Madina ne, wasu ruwayoyin sun nuna ba a cikin garin Madina ne abin ya faru ba, ya faru ne a Fadak. Fadak wani gari ne a cikin Hijaz, wato daga cikin ƙauyuka, ba a cikin headquarter a garin Madina abin ya faru ba. To da wannan abin ya faru sai aka ce a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci. A ruwayar da ta zo a cikin garin Madina abin ya faru, an zo da matar Da mijin waɗanda wannan hadisa ta faru da su aka kama su sun yi zina. A ruwayar da ta nuna abin ya faru a Fadak ne, sun turo ne Yahudawan Fadak a zo a tambaya musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya musu bayanin da laifin hukunci waɗanda mazinata. Malamai suka ce dalilin da yasa aka samu bambanci tsakanin ruwayoyin, tana yi wa hadisoshin da yawa suka faru domin an yi ta yawan kama Yahudawa da laifin zina a daidai wannan lokaci. Tana yi wa ya zama na wannan hadisar ta faru a cikin garin Madina, sannan kuma wata hadisar ta faru a ina? A garin Fadak. Wacce ta faru a cikin garin Madina, an ɗauko mai laifin da wacce aka aikata laifin da ita, an zo da su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda kuma ta faru a Fadak, saboda wani gari ne daban, an turo ne a zo a yi tambaya. Wasu malamai suka ce shi yasa ayar ta ce sama'una liqaumin akharina lam ya'tu. Sannan Fadak sun turo a tambaya musu domin a ɗauki ansar, wato a je musu da ita. To amma da su mutanen Fadak ɗin da wannan hadisa da ta faru a cikin garin Madina, dukkan su kamin su je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da suka yi matsaya, suka ce idan muka je wajen Annabi ya ce a musu bulala, to wannan hukuncin mu karɓa, domin yayi daidai da sabon hukuncin da muka kirkiro. Amma idan muka je wajen sa ya ce jifa za a yi, zai ɗauko mana tsohon hukunci wanda ke cikin Attaura, to kada mu yadda mu karɓa, mu ce ba mu yadda ba. Ina fata an fahimci wannan. Shine yaquluna in utitum hadha fakuzuhu wa in lam tutuhu fahzaru. Da aka zo su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jefe su za a yi. Sai suka ce su ba su amince ba. Yace saboda me? Suka ce domin ba shi ne hukuncin da ke cikin Attaura ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fatu bi taurati fatluha in kuntum sadiqina. Ku ɗauko Attaura ku kawo ta a karanta ta inda ku masu gaskiya ne. Yahudawa suka je suka ɗauko Attaura, aka zo da wani malami mai ido ɗaya, shine wanda zai karanta musu mai zai karanta Attaura. Wani malami ne bai hude, ya sha rashawa har ya gaji. Da aka zo da shi, manzo Allah ya ce buɗe, ya buɗe, ya ce karanto, sai ya fara karantowa. Da ya zo kan ayar da aka ce a jefe bai hude da tsiya, sai ya sa hannunsa sai ya buɗe shi ayar, sai ya danna kan ayar da hannun shi, sai ya karanto nan, sai ya tsallaka, sai ya karanta gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai daga hannunka, me ka danne nan? A wata ruwaya Abdullahi ibn Salam, da yake dama shi ma babban malami ne na Yahudawa kamin ya musulunta, yana wurin, shi ya gano cewa wannan bai hude fa ya danna ayar da aka ce jifa za a yi, ba bulala za a yi ba. Yace kai daga hannunka, yana dagawa sai ga ayar ta bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shine hukuncin da ke cikin Attaura, shine kuma hukuncin da za a zartar akan ku. Wannan zai nuna muku irin gwagwarmaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha da Yahudawa da munafikai a cikin garin Madina, wanda har ya jawo Allah madaukin sarki yake lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa man yuridillahu fitnatahu falam tamlika lahu min Allah shay'a. Ga hukunci karara, amma saboda neman duniya, saboda karɓar rashawa wajen manya-manyan gari, karɓar rashawa wajen sarakuna, karɓar rashawa wajen masu kuɗi, karɓar rashawa wajen masu hukunci, ya sa ku canza hukuncin Allah da iliminku da saninku, lalle kun fada cikin bala'i. Allah ya ce wanda Allah ya niyyar jefa cikin jarabawa, falan tamlika lahu min Allah shay'a, babu abin da zaka yi mallaka masa a wajen Allah. Amma ba haka ba, ya za a yi ga maganar Allah ka bar maganar Allah, ka bi san zuciyar wani saboda buƙatar ka ta duniya? An yi asara ko ba ya asara ba? Wannan har yanzu yana nan cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fatawar mai kuɗi daban, fatawar talaka daban, fatawar gwamna daban, fatawar mai martaba daban, fatawar mu daban. Idan ka kuskura ka canja fatawa saboda ganin girman wanda zaka baiwa fatawar, me kake samu a wajensa, to ka halaka, ka halakar, ka yi asarar duniya da lahira. Abinda ka san shine hukuncin Allah, kowane ne ga ya mashi. In wa'azi kake, aya ta gito ta fada kan mai martaba, kar ka leƙa ka ga mai martaba ku haɗa ido ka ce to daga nan duk da sabanin maluma to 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 ba abin da ya shafe karanta ba ta akan kan mai martaba, kai ka saukar da ayar. Ka fada kan gwamna ko kan minista ko kan sanata ko honorable, ina ruwanka? Kai ka saukar da ayar? Waye saukar da ita?
Ubangijin minista da gwamna da shugaban kasa da honorable da kowa da kowa ko janna musu ita. In sun karɓa sun karɓa, in ba su karɓa ba su suka jiyo. Kai da ka isar da saƙon Allah. Wai wani malami yana wa'azi, aka ce tambaya ce aka turo daga wajen sarki. Ya ce to menene tambayar? Aka kare aka faɗi tambayar. Ya ce to ku koma ku sake tambayo mai martaba. Me yake so a yi? A halatta yake so ko a haramta? Domin ko halatta wanne ko haramta wanne duk babu matsala, muna da nasin da za mu kawo. Ka ji wani irin bala'i. Wani hamshakin mai kuɗi amma kuma ya fada cikin jarabawar shan taba. Sai wani malami fatawa, kuma shi ke taimakon malamin. Malamin kuma ya san mai gida yana sha. Ya ce akar makalla, wai menene hukuncin shan taba ne ka? Ya ce mai gida, wanne kake so a ciki? Mu halatta ko mu haramta? Ya ce ban gane ku halatta ko ku haramta ba. Ya ce ƙwarai, idan kana so a haramta ne akwai nasi, in kana so a halatta ma akwai. Yanzu wanda kake so sai ka gaya mana sai mu baka. Ya ce yanzu ina so a haramta akwai nasi. Ya ce ƙwarai. Me nasi? Ya ce allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة.
Yawa.
الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Ya ce to mai gida ka ji ayat da ta haramta. Allah ya ce allazina yattabi'una rasula, waɗannan da suke bin manzon nan. Wane ne manzon? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya kuma annabi. An ce masa annabi saboda yana samun labari daga wajen Ubangiji. An ce masa manzo saboda an ba shi umarni ya isar. Al'ummiya, wanda bai iya rubutu da karatu ba, wanda rashin iya rubutun da karatu shi ya tabbatar da annabtakarsa. Da annabi ya iya rubutu da karatu sai a ce shi ya kirkiro Qur'ani. To ko rubutu da karatu bai iya ba, amma ya zo da littafin da har kiyama ta tsaya ba za a iya gamawa da ilimin da ke ciki ba. Wannan ya nuna Allah ne ya aiko shi ko ba Allah ne ya aiko shi ba? Alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati, wanda suka same shi rubuce a wajen su a cikin at-taura wal injil da injila. Menene aikin wannan annabi? Ya amuruhum bil ma'ruf, yana umurta su da abin da shari'a ta amince da shi, wa yanhahum 'anil munkar, yana hana su daga abin da shari'a ta kyamata, wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu daɗaɗan abubuwa. Abin da ake cewa tayyib, duk abin da yake da daɗi a baki kuma baya cutarwa cikin jiki, wannan ya zama a tayyib. Shi yasa tuwo ya zama a tayyib, ga daɗi a baki baya cutarwa ko? Shinkafa da wake a tayyib, doya da kwai a tayyib, dindikwalo a tayyib, dan wake da mai a tayyib, mangoro, ayaba, abarba, saboda ka ci a baki akwai daɗi, sannan cikin gida jiki kuma lahiya lahiya. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, yana haramta musu al-khabith. Menene khabith? Abinda a baki ba daɗi sannan yana cutarwa a jiki. Taba a baki akwai daɗi? Tana cutarwa a jiki ko ba ta cutarwa? Kenan da wannan ayar ta zama haramun ko ba ta zama haramun ba? Wai wani ya taba tambaya wai na ayar ta haramta shan taba a cikin Alqur'ani mai girma, wai shi ya karanta bai gani ba, saboda bai gane ma'anar wannan ayar ba. Shi abin da yake jira sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna bensin wa Rothmans wa mai filta wa mai zobe haram. Wai shi abin da yake jira Allah ya gaya masa kenan. Kenan wannan ayar ta haramta ko bata haramta ba? Yace to mai gida ka ji ayar da ta haramta. Yace to in nace kuma ina so ka halatta min fa? Yace ita ma ayar tana cikin Qur'ani. Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Yace to ai ga aya Qur'ani mai girma, Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la ajidu, ni kan ban samu ba, fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ni, muharraman, a ce abu ya zama haramun, ala qa'imin yat'amu, ga dukkan wani mai dandanawa da zai dandana, illa an yakuna maita, sai dai inda wannan abun mushe ne. Yace ta ba mushe ce? Aka ce ba mushe ba ce. Ce aw lahama kinzirin ko aw daman masbuhan, ko kuma jini mai fesowa.
أو دما.
Ta ba jini ne mai fesowa? Aw lahama kinzirin, ko nama alade, nama ta ba nama alade. Aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi, ko kuma a samu wata dabba wajen yanka ta ambaci sunan wani Allah. Kun ga an fita daga biyayya wa Allah madaukakin sarki. Ta ba dabba ce da aka yanka da sunan wani Allah. Sai ce to Allah, annabi an ce masa ya ce bai ga wani abu da aka haramta wa mai ɗanɗanawa ya ɗanɗana ba, sai idan abun ya fada cikin ɗayan abubuwan nan guda huɗu wanda ta ba ta ciki. Sai kaga mai gida da wannan ayar kuma ta ba ta zama halal, ba ta da matsala. To Allah bari tambaye ka, ya zaka yi baka yi karatu ba kace malamin bid'a ba zai halaka da kai ba? Baka yi karatu ba. Ta kaka. Yanzu nan ba ayoyi ja ba? To idan baka yi karatu ba, ya zaka warware wannan rikicin? Sai ka girgiza kai ka ce ka ilimi yawa ne da shi, dama an ce ya fi teku. Na'am, gaskiya ka faɗa, ilimi yana da yawa, gaskiya ka faɗa ya fi teku, amma kai nan ba ilimi ya maka ba. Saboda ita wannan ayar da ya jawo ta biyu, cewa ake ala qa'imin yad'amu, ba a cewa abu da'amu a larabci sai idan da harshe ake gane ɗanɗanon abun sannan a haɗe shi ya ciki. Taba gutsurar ta ake yi a ɗanɗananta da harshe sannan a haɗe ta wuce ciki, ko dai haƙi ne ake zuƙa ya fito ta baki ya fito ta hanci? To me ya alaƙar taba da ala ɗa'imin ya da'amuhu balle har a jawo wannan ayar akan hujja da ita? An gane karatu? To malami idan ya sha rashawa, to za ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Duk yadda za a yi sai ya maka durmuƙyal, ya batar da bakin zaren, kuma idan ba karatu kai ba babu inda za ka yi tsallakewa. Wannan ya nuna yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ka san ta ina za ka rinka karɓar addininka. Duk waɗanda kaga sun fada cikin gurɓatattar aƙida, rashin sa'a aka yi suka fada hannun wani malami ya gurɓata musu aƙida. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wani bala'i da kasan ya faru a Najeriya da duk wata firka da kasan ta bayyana, duka hatsarin ya samo asali ne daga samun wasu maluma su ba da gurɓatattar fahimta, su ba da gurɓatattar fatawa, su ba da gurɓataccen karatu. A yi rashin sa'a waɗanda su ko ba su riga sun yi karatu sun yi ido za su iya bambance tsakanin zare da abawa ba, sai su runguma su je su dukufa ka'in da na'in suna yi, saboda sun yarda da malamin da ya faɗa, sun gamsu da shi, sun gamsu da tsoron Allahnsa, suna ganin ba zai iya musu damfara ta imani ba. Da wannan ne ake halakar da al'umma. Wannan ya nuna kenan ya zama lazim ka tabbatar da cewa ka san daga inda kake karɓar ilimi, musamman matasa, ba waɗanda ake ja a halakar kamanku saboda kuna da hamasa da shauƙi da sha'awa da zunzurutun ƙauna ta addinin musulunci. Da an ba ku abu da sunan musulunci cikin gaggawa za ku karɓa. To ku tabbatar da cewa maluman da kuke koyan addinin ku daga wajensu, ku tabbatar da cewa kun samu maluma na sunna, maluma rabbaniyun, masu tsoron Allah, masu ba da tarbiyya, waɗanda suka kwankwaɗi ilimi tsaftatacce ba gurɓatacce ba, daga kyakkyawar maɓuɓɓuga, ita ce Ƙur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zama irin wayannan maluma su suka shayar da ku addini. A lokacin ne za ku yi musulunci irin musulunci yayi, za ku yi musulunci irin musuluncin da sahabbai suka yi, za ku yi musuluncin da za ku ci moriyarsa tun daga nan duniya, al'ummar ku ta ci moriya, ku zama alheri ga al'ummar ku ba tare da kun zama bala'i ga al'ummar ku ba. Wannan shine hatsarin gurbataccen malami a cikin al'umma. Allah ya ce wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Allah ya ce ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum.
Waɗannan Yahudawa da waɗannan munafikai, Allah ya ce su ne waɗanda Ubangiji bai yi nufin ya tsarkake zuciyarsu ba. Me yasa? Saboda sun yi fasikanci kan fasikanci, sun yi kafirci kan kafirci, sun yi zalunci kan zalunci. Sannan shiriyar ba neman ta suke ba, ita kuma shiriya ba arha ne da ita ba da za ta rinka dinka tana neman ka. A'a, sai idan ka neme ta. Qur'ani cewa yi wallazina jahadu fina
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Na'am. Yace wallazina hatadaw.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Allah ya ce wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari cikin hanyar mu. Kullum ƙoƙari ka kana so ka gane gaskiya. Tsakaninka da Allah gaskiya kake so ka gane. Tsakaninka da Allah abin da kake so ka gane shine hakikanin addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Wannan shine asalin abin da ke cikin ranka. Shi kuma Allah ya ce ya ɗauka wa kansa alƙawari sai ya nuna maka hanyar ta zaka bi da tiryan tiryan har aljanna. Amma idan ba gaskiya kake nema ba, kai ka gamsu da abin da kake yi. Kai duk abin da ba wannan wanda kake yi ba kawai shine sunan sa bata. Ka toshe kunnanka, eh? Ka yi wa idanunka maɗuɗumi. Baka neman gaskiyar, baka son ganin ta, baka son gane ta. Yo ina ruwan Allah da dole sai ka gane? A sauka lafiya, ana sauka lafiya a wutar jahannama. A wancan ayar Allah ya ce wallazina hatadu, waɗanda suka dumfari shiriya, suka nemi shiriya, Allah ya ce zadahum huda. Allah madaukin sarki zai ƙara musu ne, Allah madaukin sarki zai ƙara musu shiriya. Ya Allah, muna roƙonka ka ainihin wato ƙara mana shiriya. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Allah ya ce lahum fid dunya khizyun. Tun nan duniya sai sun kaskanta sun wulaƙanta, inji Allah madaukin sarki. Wa lahum fil akhirati azabun azim. Sannan idan lahira ta yi rana ta ƙarshe, a gare su akwai azaba mai girma, inji Allah madaukin sarki. Allah ka tsare mu daga shiga azaba mai girma. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma?